Wallahi in suka ringa sata yanzu mutanen nan, da wani ma ka samu yana satan da birki, wallahi wallahi yanzu ya ba su wani bairo ne wanda da su ringa ƙara zeros kawai, kuma su sata su ce a'a haba, Asadu ya ce mana ai ba sai kun yafe mana ba, wallahi ba sai kun yafe mu ba, kawai da su loda ne iya loda. Wallahi ba ma kai har bandit din ma yanzu haka ne ma abin da ma shi Alhaji ya faɗa, har bandit din to an ce ba sai ka yafe ba, sai su maka abin da su ga dama. Da duk wani wanda yake azzalumi ne yanzu ba an ba shi certificate ne, yanzu an ba da certificate ne, abin da Musa Asadu Sunna ya ba certificate na cewa su yi barnan su kawai, ba sai ba a neman yafiyanka, a ba a neman yafiyanka, kawai ku yi abin da ranku yake so. To wallahi ya halakar da ku, wallahi tallahi ya halakar da ku. Sahabi ne ya rasu, sahabi ya rasu, Annabi sallama ya ce ana bin sa bashi, suka ce eh. An zo da wani, tunda Annabi sallama zai mai sallah, ya ga Annabi, ya yi iman da Annabi, kenan sahabi ne. Ana bin sa bashi, eh, to kai dai ku yi sallah ma dan uwanku. Wannan take ce ya Annabi, bashin yana kaina. Yace yana kanka, eh. Annabi ya mai sallah. Duk da fa annabin ya mai sallah, doran da suka haɗu sai ce masa, wane yaya dai batun bashin nan? Sai ce eh, zan biya. Shikenan. Isa sake haɗuwa, eh, zan biya. Ran da suka haɗu ce Annabi, yau kan na biya. Ce to wallahi sai yanzu ka sa mai salama a kabarinsa. Duk lokacin nan duk da sallan annabin fa bai samu salama a kabari ba, sai da aka biya bashin kafin ya samu salama a kabarinsa. Ka duba wai kabari ma tukunna baka sha ba, bashi fa, ba fa wai fashi da sata ba fa, bashi fa. Kai, wannan Asadun ba shine wai na cewa mutane su koma makaranta ba, shi ya kamata ya koma makaranta ba kuwa? Bashi wanda halal ne, Annabi karan kansa ya karɓi bashi, ya karɓi bashi, amma ka zo ka ce wai hakkin mutum, wai mutum ba sai ya yafe ba. Idan bashi wanda halal ne a karɓi bashi, halal ne a bada bashi, an ce idan ka mutu shahidi duk laifuffukanka an yafe maka banda bashi. To ina kuma ga kidnapping wanda shi ba halal bane? Ina ga fashi wanda Allah ma ya ce idan kuka same su ku kashe su, in dai an samu dan fashi a kashe. Yanzu da zaka bashi wani assignment guda ɗaya, guda ɗaya dal, ka ce ya shiga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo maka hadisi kwalli ɗaya wanda an shiga hakkin mutum kuma an je filin kiyama kuma bai yafe ba, kuma Allah ya ce kawai ya yafe, shi ba a bashi komai ba kawai, ka ce ya kawo maka hadisin, wallahi babu. Dole sai ka samu akwai wani abin da Allah zai compensating ɗinsa saboda dai a maimakon me yafiyansa, saboda yafe wancan. Kaga kenan ai tun da bai yafe ba, ai sanda aka biya shi, ba haka bane? An biya shi. In dai ka ce baka yafen nan ba, wallahi azim dole sai an biya ka. Wallahi Allah ba zai ce wani tafi an yafe ba kawai, kai kuma ka je ka san da zaka yi. Wallahi Allah ba zai taɓa yin haka ba. Wallahi Allah ba zai taɓa yin haka ba. Bai yi ba, ba kuma zai yi ba. Amma ka zo ka ce wai in ma hakan wai Allah bai, wal iyazu billah. Kai ka duba wata kalma, wai in Allah bai danna hakkin wani ya yafe mu wani koda wannan baya so ba, wai bai cika Allah ba. Kaga wannan fa maganar sa yayi ɗaya da irin maganar Kiristoci. Wani arni ana debate da shi, wani musulmi ya tambaye shi, ya ce to me yasa Allah tunda an ce shi mai yafiya ne mai rahama ne, me yasa da mutane suka yi laifi ba zai yafe musu ba, sai ya kashe kansa a matsayin wai shine fansan zunubansu? Me yasa ya kashe kansa? Yafiyan nan fa a hannunsu take. An ce Annabi Isa nan Allah ne, kuma mutanen nan sun yi laifi. Yanzu in ya ce tunda shi Allah ne ya ce ya yafe musu, akwai wanda ya sai ce masa me yasa? To me yasa sai ya kashe kansa kafin wai ya zama fansa ga zunuban halittunsa? Me yasa akwai bukatan sai ya kashe kansa? Babu buƙata. Sai shi arna ya ce wai saboda ai shi Allah ne, in bai kashe kansa ma bai zama Allah ba ma. Ga irin maganan shi Musa kenan. In har Allah bai yafe hakkin wani ko yana so ko baya so ba, shi ma bai zama Allah ba.
Wallahi tallahi, Allah ba ma zai yafi hakkin wani ba in bai yafe ba, saboda shi Allah baya zalunci. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Wallahi babi fa Imam Muslim yayi, Imam Muslim cikin littafinsa babi ya aqada, babu man qutila fi sabilillahi kuffirat khatayahu illa ad-daina. Sunan babin kenan, babin wanda aka kashe shi don ɗau kalmar Allah, duk zunubansa an yafe masa, amma Annabi ya ce amma banda bashi. Imam ya ce amma banda bashi. Okay, shi babi, shi bashin me yasa ba da a yafe shi ba? Me yasa ba da a yafe shi ba? Wannan fa bashi ma fa kenan, ba fa ƙwace ba. Akwai bambancin abu biyun nan fa. Akwai bambancin fa na karɓi bashi ina so in biya, har na mutu ban biya ba. A hakan ma fa ba da a ce to kawai Allah ba zai biya ka ba, kuma kai ba za ka biya ni ba, kawai kai je ka an yafe maka. Wallahi ko hadisin bai faɗa ka ba. Za a baka wani abu har sai ka yadda ka ya zamanto shine a maimakon me bashinka da kake bin sa. Ba fa ƙwace ba, bashi ma fa kenan. Illar daina. To idan bashi wanda halal ne a karɓi bashi, halal ne a ba da bashi, an ce idan ka mutu shahidi duk laifuffukanka an yafe maka banda bashi. To ina kuma ga kidnapping wanda shi ba halal ba ne? Ina ga fashi wanda Allah ma ya ce idan kuka same su ku kashe su, in dai an samu dan fashi a kashe shi kawai.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب أليم.
Allah ka ji fa. Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, iyaka sakamakon waɗanda suke yaƙi, suke yaƙan hukuncin Allah, suke yaƙan hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke yaɗa fasadi a ban ƙasa, shine suke fashi da makami ko suke kama mutane wai sai ka biya kuɗi a fanshe ka. Allah ya ce sakamakon shine ayyuqattalu, a kakkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, a gicciye su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannun hagu da kafan dama ko hannun dama da kafan hagu, aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su daga garin kwata-kwata. Kai ka duba fa abin da Allah ya ce a musu. Allah ya ce ai sulhu da su ne, amma fa shi kullum ayi sulhu da waɗannan mutanen, ayi waye, kuma an yi sulhun nan sun zo sun ci amana. An yi ba ɗaya ba biyu ba gari ɗaya ba gari biyu ba, sun ci amana. To wai sai ya fake, wai idan an ce hakkin wani Allah baya da ikon ya yafe, wai sai mutumin ya yafe, wai shi yasa waɗannan bandit ɗin wai ba sa tuba, suka ƙi su tuba. Kai ka duba wani wata magana. Ka duba wata magana. Yanzu shi bandit ɗin daman dai da iya cewa daman ba mai tsoron Allah ba ne, amma inda bandit ɗin akwai sauran tsoron Allah a tattare da shi, don an ce wani wanda ka kashe shi sai ya yafe maka kafin misali Allah ya yafe maka, duk da ma kisan kai ya fi tafiya majoratin hakkin na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Amma duk da haka in har misali aka ce maka to sai ya yafe maka kafin, sai aka ce to kuma yanzu ya mutu ba hali ya yafe maka, kai ka gwammaci tun da ka kashe rai 100 ka ci gaba da kashewa ka je rai 101 kenan, da biyu da uku, kai ta ƙarawa kenan. Allah ya kama ka a laifukan mutane adadin da kashe, ko kuma ka tsaya daga iya wanda ka kashen. In ma azaba ne a maka iya na rayukan da ka kashe. Ai in mutum ya je filin kiyama Allah ya ce zai mai azaba, zai mai azaba ne gwargwadon me laifinsa. Allah baya zalunci. Kenan yanzu kai bandit in kai ba mahaukaci ba ne, irin fatawan su Asadu Sunna Da suka ce wai wannan fatawar ita ce take sawa kai ka ƙi ka tuba, kai yanzu kenan ka gwammace da ka tuba a maka hukunci na iya rayukan da ka salwantar, da ka ci gaba a ta ƙara maka akan rayukan shi wannan ka gwammace haka dan kawai an ce wanda kashe bai zai yafe maka ba. Ko ma in ka wai wannan barna ne. Don Allah, da barnan mutumin da bandit ne, da barnan waɗannan shugabannin wanda in suna ɗiban kuɗaɗen jama'a yanda ka san burage suke lodi, ba sa burinsu kawai sun kwashe tas, ba wai a'a su taɓa kaɗan su bari ba. Irin waɗannan shugabannin yanda suke lodan kuɗin jama'a, don Allah, da su waɗannan shugabannin da bandit ɗin nan, wanne ne nasu yafi muni? Wallahi na waɗannan shugabanni yafi muni. Wallahi tallahi yafi muni. Saboda na farko sun fi bandit yawa, ko ba su fi su yawa ba? Kai muƙaranan su da bandit ɗin nan. Wa alaikum salam. Amin. Na zalunci ne wannan fatawar. Suka dinga kafa wa mutane fiƙoƙinsu. Yi mana barna ce. To ka ce wai ba sai mutum ya yafe ba, kawai in dai ka ci dukiyan jama'a kawai Allah zai yafe maka. Wai ba sai ka yafe ba. To me amfanin hisabin? Me fa'idan ayi hisabi kenan? Ba fa'idan ayi hisabi. Wallahi in suka ringa sata yanzu mutanen nan, da wani ma zaka samu yana satan da birki. Wallahi wallahi yanzu ya ba su wani bairo ne wanda da su ringa ƙara zeros kawai, kuma su sata su ce a'a haba, Asadu ya ce mana ai ba sai kun yafe mana ba, wallahi ba sai kun yafe mu ba, kawai da su loda ne iya loda. Wallahi ba ma kai har bandit din ma yanzu haka ne ma abin da ma shi Alhaji ya faɗa, har bandit din to an ce ba sai ka yafe ba, sai su maka abin da suka dama. Da duk wani wanda yake azzalumi ne yanzu ba an ba shi certificate ne, yanzu an ba da certificate ne, abin da Musa Asadu Sunna ya ba certificate na cewa su yi barnan su kawai, ba sai ba a neman yafiyanka. A ba a neman yafiyanka, kawai ku yi abin da ranku yake so. To wallahi ya halakar da ku, wallahi tallahi ya halakar da ku. Sahabi ne ya rasu, sahabi ya rasu. Annabi sallama ya ce ana bin sa bashi, suka ce eh. An zo da wani, tunda Annabi sallama zai mai sallah, ya ga Annabi, ya yi iman da Annabi, kenan sahabi ne. Ana bin sa bashi, eh, to ke dai ku yi sallah ma dan uwanku. Wannan take ce ya Annabi, bashin yana kaina. Yace yana kanka, eh. Annabi ya mai sallah. Duk da fa annabin ya mai sallah, duran da suka haɗu sai ce masa, wane yaya dai batun bashin nan? Sai ya ce eh, zan biya. Shikenan. Isa sake haɗuwa, eh, zan biya. Ran da suka haɗu ce Annabi yau kan na biya. Ce to wallahi sai yanzu ka sa mai salama a kabarinsa. Duk lokacin nan duk da sallan annabin fa bai samu salama a kabari ba, sai da aka biya bashin kafin ya samu salama a kabarinsa. Ka duba wai kabari ma tukunna baka sha ba, bashi fa, ba fa wai fashi da sata ba fa, bashi fa. Kai, wannan Asadun ba shine wai yana cewa kuma mutane su koma makaranta ba, shi ya kamata ya koma makaranta ba kuwa? Bashi wanda halal ne, Annabi karan kansa ya karɓi bashi, ya karɓi bashi, amma ka zo ka ce wai hakkin mutum, wai mutum ba sai ya yafe ba. Na'am.